So, amanar so.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amina, me ya faru ke kuka? Kika zo gabana kina yin kuka.
Ba komai, abu ne ya faɗa min a ido.
Kamar ya wani abu ne ya faɗa miki ido? Wani abu ne wannan zai faɗa miki ido har ya sa ki kuka? Har da shishshika.
Ranka ya daɗe, kai ne.
Ni kuma? Me ne miki?
Labai, ba zan iya jure ganinka a cikin damuwa ba. Na shigo na yi sallama har sau uku baka ansa ba, na ganka a cikin wani yanayi ni kuma.
Do Allah dakata Amina. Wace ce ke a rayuwata da har za ki sa wani abin da ya shafe ni ya dame ki ki dinga yin kuka?
Labai, na riga da na ɗaukar wa kaina amanar su.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Yi min da yaren da zan gane baiwar Allah.
Kuna goyon bayan ta ba?
Wallahi ba zan da ku ba.
Abin da ya bani mamaki.
Na san tafi ɗaya.
Ta wuce a danganta ta da aikin sakatare.
Wata aikashin tsiya ne da su.
Ka yarinyar nan na baka ita halak malak.
Yanzu kina nufin ya tafi da ita kenan?
To waye sani ma?
Kada kai sanya a shaka basilla.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Tsira.
Ya ce na wuni.
Lafiya. Ya dai?
Lafiya ko na ganka a haka?
Basar kawai, ba komai.
Ya za ka ce min ba komai? Bayan na ganka cikin yanayin damuwa, kuma kai ne ka sanar da ni cewa idan mutum yana saka damuwa a ransa, takan iya shafar lafiyansa.
Na fa gaya miki ba komai. Me ya kawo ki?
A dama na ga kai ma abokin cin abinci ne, kuma na ga lokacin cin abinci yayi. Shi ya sanya na ce ka zo ka ci abinci saboda yau girkin da na yi ko mai daɗi ne. Shi ya sanya nake so kai kaɗai ka zo ka fara ci don ka bani maki.
Ni ba wani abinci da zan ci, ba zan ci ba.
Ya za ka ce ba za ka ci abinci ba? Kana azumi ne?
Azumi kuma kamar ya? Sai ka ce wanda na kashe mutum zan yi azumi?
A ni ba haka nake nufi ba.
Ai na ga akwai azumin nafila ne, na sani ko shi kake yi?
Ni ba wani azumi da nake, kuma abincin ne ba zan ci ba. Ni fa yau wallahi magana ma ni ban fiye so a dinga min ba, ba na son ta shi.
Na shiga uku. Ya Zaidu, lafiya kuwa?
Kamar ya kin shiga uku?
Na ji ka ce ba za ka ci abinci ba, yanzu kana nufin damuwarka kenan bata shafe ni ba? To shikenan, na gode. Sai an jima.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so.
Bai kamata a yi maka sallama kake ansawa ba, ko da ni ce na aikata laifin da ya saka ka a cikin damuwa. Wannan shine ya tabbatar min da cewa kana cikin matsananciyar damuwa. Saboda ta yaya wanda yake mana faɗa akan cewar mu riƙa sallama za a yi masa sallama bai ansa ba. Kaga ko dole na tsinci kaina a cikin wannan yanayi.
Na yi iyakacin ƙoƙarina domin fuskata ta ɓoye abin da zuciyata take ɗauke da shi, amma ƙaddara ta riga ya fata. Ga shi har ke ma da kanki kin zo ki riske ni kuma kin fahimci halin da nake ciki. Amma wannan bai kamata a ce yana daga cikin dalilan da ya sa kika zubar da wannan hawaye mai yawa ba. Ya kamata ki kula da damuwar da ta shafe ki, ki bar ni da damuwa ta ni kaɗai a cikin raina.
A bayan labai, ta yaya za a ce zan damu da damuwa wanda ya damu da ni? Ba na tunanin a rayuwata ina da wani jigon da yake tallafa da ni bayan ka.
Amanar so, amanar so.
Zan iya salwantar da komai na rayuwata muddin za ka samu farin ciki. Ya kamata ka fahimci amanar son da nake maka.
Amina, waɗannan kalaman naki su ma abin damuwa ne a gare ni, su ma kansu. Ya kamata ki iya fitowa ki min cikakken bayani game da ke, ko na samu nutsuwa. Amana ce ni ma na ɗauka. Yanzu kina ƙarƙashi na. Ya kamata duk wani abu da na san cewa zan iya yi ni ma na inganta rayuwarki. Bayan sanin halin da kike ciki a yanzu, akwai buƙatar na yi shi. Ya kamata in san cewa shin ko kima kina da wata damuwar ne bayan abin da kika gani a gare ni.
Hakika ina da damuwa yallaɓai. Idan kuma ka bani dama, zan baka labari daga kan wacce ka sani har wacce baka sani ba.
Na baki dama ki gaya min abin da ya kamata a iya lokutan da suka rage min a ofis.
Ranka ya daɗe. Da farko na san ka san.
Afuwa. Dala ban da wannan waya. Assalamu alaikum. Umma, lafiya kika ce in dawo a irin wannan lokacin? Ina fata dai ba dai Zaidu ne ya sake ja mana wani abin magana ba.
Wato babana, ba zan iya haɗiyar wannan abin ne kaɗai ba ne. Saboda haka na ce lalle lalle ka zo a wannan lokacin. Idan har na bari sai lokacin dawowarka yayi, abin zai taimin yawo a cikin zuciyata ne har ƙarshe ya je ya nemi ya haifar min da wata cutar.
Subhanallah. Umma, wannan wani irin abu ne da har zai iya ja miki ciwo?
Haba, maganar yaron nan ne mana Zaidu.
Wai wani abin ya kuma yi ne bayan na fita?
Ba wani abu yayi ba. Kawai na aje shi ne muna magana da shi, ina nuna masa rayuwa. Akan irin faman da kake yi a kansa. Abin da kake burin ka ga ya saiti ya zama mutum. Da irin fanɗarar da yake fama da ita. Amma sai nuna cewa shi kwata-kwata shi ba zai fuskanci me kake nufi ba, saboda shi abin da ya fuskanta kawai ka ne masa haka ne don baka ƙaunarsa, baka son ci gaban shi a rayuwa. Ta ya rayuwa za ta yi a haka?
Ba komai Umma.
Ƙuruciya ce take damunsa, kuma alamu sun nuna haka. Domin ko da bai furta da bakinsa an ji ba, abubuwan da yake sun tabbatar ko in ce sun ma fassara abin da zuciyarsa take nufi. Kuma zai iya zaton haka saboda tursasawa da ake masa saboda ana son ya shirya. Dukkanin yaro ba a san zuciyarsa ake tura shi makaranta ba, domin bai san amfaninta ba. Amma idan ya girma, lokacin da ya hankali, zai gane cewa abin da aka yi masa gata ne. Idan ko aka biye masa son zuciyarsa, ba a kai shi makaranta ba, ya ji ya yi ilimin da zai sa ya san kansa, to lokacin da ya mallaki hankalinsa zai gane cewa wannan biyewar da aka yi masa ba gata ba ne, ba kuma shi ake kira so ba.
Haba Aliyu, haba, a ce kamar Zaidu har yanzu bai hankali ba. Ni a tunanina Zaidu ba fa ƙaramin yaro ba ne kamar kai yadda kake ɗauka a kanka. Ya kamata a ce ya fahimci abin da ake nuna masa, amma gaskiya ne a ganina ya kamata a ce yaron nan ya san matsayinsa.
A umma, ki haƙuri don Allah, ki tausasa zuciyarki. Haƙuri da rashin sa tsiran su ƙalilan ne. Ni dai abin da na sani kawai shine, na sani har ga Allah ina son sa, kuma ina ƙaunarsa, kuma ina yi masa so na amana, na ƴan uwantaka, na zahiri da na baɗini. Na yi alkawari zan ci gaba da jure dukkanin irin ƙasƙancin da zan karɓa daga gare shi, insha Allah.
Ina sarki Aliyu. To shikenan, yadda ka ce haka za a yi, za mu ci gaba da tafiya da shi a haka ɗin. Za mu tafi a haka.
Babu komai umma, komai zafi maganin sa Allah. Wannan abu mu karɓe shi a matsayin ƙaddara. Saboda haka abu ne da muka riga muka sani, wajibi ne mu yi haƙuri, mu jira lokacin da Allah subhanahu wataala zai kawo ƙarshen matsalar. Mu yi ƙoƙari da ni da ke ma'adana sirrin da ke cikin zuciyarmu. Kada fushi ya tunzura zuciyarmu ya sa mu yanke hukuncin da nan gaba za mu zo mu yi nadamarsa, domin zai iya haifar da ɗa mara ido. Haƙurin da muka yi a baya ba za mu yi irinsa ba nan gaba. Shekara da shekaru mu daure, mu ci gaba, mu adana sirrin da yake cikin zukatanmu da ni da ke umma. Mu yi haƙuri. Ni dai abin da na sani zan ci gaba da daurewa insha Allah. Kuma umma kin fi ni sani amanar so tana da wahala, amma Allah zai kama na ƙarshen matsalar nan insha Allah rabbi.
To Ubangiji Allah ya ba mu haƙuri da juriya. Allah ya ba mu iko, kai kuma Allah ya baka ikon ci gaba da haƙuri da shi.
Baba, abincin da kawo faran nan wallahi ya mugun daɗi ba.
A ba dai Allah ku.
Wallahi Allah.
To
Kwaro? To ani ɗauka ne da daddawa ɓata girki take. Sai da ci wannan na san eh ashe gyara take kawai alaji.
Ka gane ashe.
Santi ne ba.
A wato gaskiya Zaidu ka gode wa Allah. Kaga ga kaɗan masu kuɗi. Kaka an kawo ma yarinya yanzu a gida ba ka da wata damuwa sai haɗa balansin ga kake.
Ku ba za ku gane ba. Ku da kuke ganin ku aka kuke wannan magana. Ina tabbata kun fi ni gata. Kawai dai ku ba za ku iya gane abin da nake ciki ba ne, ba za kuma ku san baƙin cikin da nake shaƙa a cikin gidan nan ba. Mugun nuna mun bambanci ake ba. Gashi dai gidanmu ne, ɗan uwana ne, amma bambanci ake nuna min dan ni sai in dinga tunanin ma anya ma a gidan nan nake ko ba tsinco na suka yi ba suke min wani alayi. Alhaji, Allah ina gaya muku, dan ni gaskiyar magana ma yanzu tunani nake kawai a zo a baje ta faifai. Kowa a bashi kasansa a raba gado tunda mai dukiya ya tafi ta zama tamu a rabe, ni a bantawa shi ma ya ja nashi, kowa ya yi sallah da karatunsa kawai. Allah.
Haba, a hakan? A haka ake nuna ma bambancin? Kana warwasawar kana abubuwan da ka ga dama?
Zaidu kenan. Ni fa ina ji ana cewa yayan nan naka fa mutumin kirki ne. Domin gashi da tattako. Kaga gadar layin mu da ta kare shine ya narka kuɗi aka je a gyara ta.
Kai da Allah ware. Kaga kenan ma da kuɗi na ma yake bishasha ma yana burge mutane. To ai ni ma mutumin kirki ne. Tunda abin ma ya zama haka ni a bani kuɗi na a zauna kamar yanda na faɗa A bani kuɗi na ni da ku mu je mu sha bushasha guys. Ko ya ku gani?
Ka ga malam, kai dai ka bi shi a hankali. Dan abin da muke samu kaka mana asararsa. Wannan mu dan samu mu ci gaba da warwasa a haka. To kai ko da kuɗin abinci aka ban mu, ai an ban mu da aiki.
Ni kun san tunani na ma?
A'a.
Wallahi in ya mun shirme ina ga kotu zan kai shi. Ai ana yi. Allah wallahi sai na kai shi kotu a raba a bani kuɗi na. In na ga dama na zo na baku. Saura mu kai wa mata mu ji daɗi. Shikenan. Allah wallahi.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Ya na ganki aka ba kuma yafi kuma tun ɗazu biki zo ofis ma sai yanzu.
Kai ka san jiki da jini sai haƙuri. Na ɗan makara ne amma yanzu da zan je sai ya haɗa maka sai ka sha ko? Saboda sauri nake ta yi ba na son da breakfast kamin na haɗa ba. Sai sa ka ga na zo a
Amanar zo da ka ɗauka ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Allah ya baki lafiya. Allah ya baki lafiya. Wai me yake shirin faruwa da ni ne?
Amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Wa alaikum salam.
Umma, lafiya kuwa? Tun safe baki fito ba, gashi har na sauke abinci tun ɗazu ina ta jiran ki. Kuma kin san kin ce min na daina cin abinci ne kaɗai sai mu ci tare.
Zulaiha, yau ba na jin cin abincin nan. Yau ki je kawai ki ci.
To Umma, lafiya kuwa? Ko dai kina azumi ne?
A'a, ba azumi nake ba. Kawai dai ina da buƙatar in gana kaɗaice ne, ina son in samu nutsuwa. Kawai shi ne. Babu wani abu. Ki je ki ci abincinki. Idan yayanki ya zo, ki ce masa ina son za mu yi magana da ku, wato za mu yi zama na musamman gaba ɗayanmu. Yanzu ina son zan ɗan kwanta ne in huta.
Umma, lafiya dai?
Ba komai, lafiya lau Zulaiha. Ki je kawai ki je ki ci abincin, kin ji ko?
To shikenan, sai kin fito.
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yi kadar ya damke amana shi ya yi dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar so da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba.
Ya Zaidu. Me kuma ya kawo ka ɗakina irin wannan lokacin?
Kanwata, wallahi wani sirri nake so mu yi ni da ke, saboda na fuskanci duk gidan nan babu mai ƙaunata sama da ke.
To. Amma ya Zaidu, ka san bai dace ba ka dinga shigowa ɗakina kai tsaye ba.
Haba Zulaihat, to me kike jin tsoro? Kar ki manta, ke da kanki fa ce miki kai ya Zaidu. Kuma su Umma sun gaya min cewa ke ƙanwata ce. Ai a gani na ina ga ba wani abu ne da na shigo ɗakin ki ko?
Wannan kuma ai ka san al'ada ce. Amma addini ba hakan ba ne ba. Saboda ka san ni da kai aure zai iya shiga tsakanin.
Me kika ce?
Akwai aure a tsakanina da kai, kamar yadda addini ya shara'anta.
Zulaihat, wai kina nufin yanzu idan aka ce ni zaki aura zaki yadda?
Me yasa ka tambaye ni?
A'a, saboda abin da kika faɗa, shi yasa ni ma na tambaye ki. Ko kuma ni Zaidu bana cikin tsarin mazan da kike so ki aura ne?
Ya Zaidu, me aibinka da zan ƙi ka? Ai duk macen da ta same ka, ta more. Abu ɗaya ne a halayenka wanda ba na so.
Wani abu ne wannan, Zulaihat?
Harkan shaye-shayen da kake.
Ke? Ya aka yi ka san ina shan wani abu? Ko kin taɓa ganina ina sha ne?
Ya Zaidu, ko ban taɓa ganin ka ba. Alamu sun nuna, saboda labarin zuciya a tambayi fuska.
Zulaihat, yanzu kina nufin ki ce kowa ya san haka a gidan nan? Abin da nake aikatawa a waje har ana iya gani a fuskata?
To ya Zaidu, ni ma da nake yarinya karama kuma baƙuwa na iya gane haka, balle su manya da suka san ka suke tare da kai tsawon shekaru. Kuma na san wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ba kwa samun jituwa da yaya Ali. Na tabbata da za ka daina wa'innan abubuwan, za ka ga komai ya canja a tare da kai. Abin da kake ne ba sa so, ba kai ɗin ba, suna son ka, kawai halayyanka ne ba sa so.
Babu damuwa Zulaihat, na gode. Kuma insha Allah zan rage duk abubuwan da nake yi, ko da a ce lokacin da na tashi zuwa gurin ki ne.
Ni kuma zan so a ce tsoron Allah ne ya sa ka daina, ba wai dan za ka zo gona za ka daina ba.
Kar ki damu Zulaihat, insha Allah zan daina. Kin san ba a iya rabuwa da wannan harka ta mu ta shaye-shaye lokaci guda, dole sai a hankali.
Ni kuma insha Allah zan ci gaba da maka addu'a har Allah ya kai mu wannan lokacin.
In dai haka ne, daga yanzu da nake miki magana Zulaihat, na yi miki alƙawari zan daina duk wani shashanci da shirme da nake a rayuwata insha Allah.
Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
Kai, Jummai, al'amuranki suna bani mamaki ta yadda kullum baki da wani abu sai fushi da cika kina batsewa. Kuma ni da zaton da nake dai matsalar ki wannan yarinya ce da take zaune a gidan nan. To yanzu ta tafi ta bar gidan nan, amma har yanzu baki fasa halinki ba. To wai Jummai, wai ni ki faɗa mu shin wani abu ne miki ne kike wani kumbure kumbure? Ni na san ban miki komai ba.
Wannan kuma kai ka sani, domin har yanzu da akwai sauran rina a kaba, don ka kashe maciji ne baka sare kansa ba.
Ba dai matsalar ki yarinya ba, to yarinya yanzu ta je inda ma ba kya jin ɗuriyarta.
Malam kenan. Ai baka san wani abu ba. Ai duk a duniyar da take, ka ga nan? A tafin hannuna take. Babu abin da bana ji a kanta.
Me kike nufi?
Malam, bari in gaya maka. Kullum sai samarinta sun zo ƙofar gidan nan suna neman ka. Kaga ko wannan shi ya tabbatar mana da cewa akwai wani abu a ɓoye, da alamar baƙo ya dawo ya sha kwai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta tafi birnin ma amma tsuguna bata kare ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Baka ma fara ɗora a hannu aka ba. Yanzu aka fara wasan wallahi. Wallahi yanzu aka fara. Wallahi. Ni za a ja da ni Jummai a garin nan wallahi ƙarya ne. Mun zuba mu gani.
Ilu, kwana biyu ba mu haɗu ba, kuma ga shi yau mun haɗu za ka wuce. Wai me yasa dan Allah baka son zuwa gidanmu?
Wato Laure, wallahi abubuwa ne suka min yawa, musamman ayyukan gona, kuma kin ga yanzu mun yi girbi, shine dalilin da yasa to gaba ɗaya bani da lokaci, amma da mun gama Laure za ki gani insha Allah.
To ai na ji labarin har yanzu kana zuwa gidan su Zulaihat.
Wani munafikin ne ya gaya miki?
To ai ka san shi zancen duniya baya ɓuya. Da ma dai a ce ka raba mana lokacin zuwa gurin nata, ai kaga da na ji daɗi, balle a ce na yi ƙorafi.
To wanda abin Laure, birnin aka ce ina ɗaukan kafa in tafi can kullum je in dawo ko mi koya. Tun da ta tafi birnin nan, to ni na san ma duniyar da take, ko a birnin ban san faɗin da take ba kwata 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 kwata. Haka ba wannan duk zance ne.
Ai gidansu aka ce kana zuwa, ba wai inda take a birni ba, ko diddiginta kake bi.
To Laure, wato gaskiya ne ina zuwa gidan su Zulaiha. Ya kamata ki sani wallahi ba gurin Zulaiha nake zuwa ba, ina zuwa gurin mahaifinta ne.
Babanta kuma? To babanta me zai maka?
Ba za ki gane ba ne Laure. Wato ina zuwa ne akwai wani abu da ke tsakanina da shi, akwai wata magana ce da ke tsakanina da shi.
To shikenan, ba damuwa, na gode.
A
Gaskiya Jibo, na kasa gane tsakanin Laure da Ilu. Har yanzu tana kasa tana debo.
Ni kankin kaina na kasa gane inda Ilu ya sa gaba game da wannan al'amari.
A'a, bai kamata ka mun haka ba. Bai kamata a ce Ilu yana ɓoye wa Laure abun da ke faruwa ba. Kai ma a ce ka ɓoye mu? Don Allah, gaya mun gaskiya. Wai me ke faruwa ne? Ni dai na san a baya da aka masa maganan Laure wuf yayi ya sa hannu ya karɓa. Amma yanzu duk al'amuransa sun canza. Ba shi da aikin yi sai zuwa gidan su Zulaiha. Babu shakka da walakin goro a miya.
Gaskiya ne Jaru, ni kankin kaina abin da Ilu yake yi ba na sani, sai dai in ji labari kamar yadda kuke ji.
Kana so ka ce duk lokacin da yake zuwan gidan su Zulaiha ba tare da kai kuke zuwa ba?
Idan kina tantama, ki koma inda kika samu labarin yana zuwa gidan su Zulaiha, ki tambaya ki ji shin tare muke zuwa ko shi kaɗai yake zuwa.
Dalilin da ya sa na faɗi haka, na san duk abin da Ilo zai yi tare kuke. Babu abin da kuke ɓoye wa junanku.
Eh, a da ba, amma a yanzu kin ga lokacin girbin amfanin gona ne, kuma kowa inda yake aikinsa daban ne, kuma ke kankin kanki shaida ce, domin kin sha zuwa ki kawo min ɗumame ko kunu a gona.
To shi kenan, na yarda.
A'a, kin ga kawai ki bari zan je in samu Ilu, duk abin da yake a ciki, kin gane, zan sanar da ki.
To Allah sa mu ji alkhairi, domin idan haka tana faruwa, ni ma sai na dinga jin tsoro, kada hakan mu ma ta faru a tsakaninmu.
A'a, a'a, kin ga amanar so da take a tsakaninmu ba iri ɗaya bace da take tsakanin Ilu da Laure. Don haka mu babu abin da zai faru a tare da mu, kin gane? Kawai dai kamar yadda na gaya miki, ki saurare ni, zan sami Ilu, duk abin da ake ciki za ki ji.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi.
Malam huta ake yi ne? Malam na Jummai. Malam kenan. Malam, bari in gaya maka, barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Yau zan gaya maka irin kallon da nake maka akan yarinyar nan.
Jummai, wani irin kallo kike min? Bari dai in tambaye ki. Shin me kike nufi, me aka yi miki, me kuma kike shirin yi? Ni fa kin sa zuciyata ta dugulgula ta zama wani iri fa, kin sa ni a wannan yanayi fa.
Ai gara na faɗa maka, na gama sanin komai akan yarinyar nan da kuma abin da kake ɓoye min wanda ba ka so in sani.
Jummai, shin akwai wani abu ne wanda ban baki kika sani na ɓoye miki ban gaya miki ba? Akwai wani abu a ɓoye?
Kaga malam, ka daina wahalar da kanka, wanda abin da duniya duk ta riga ta sani ne akan wannan yarinya. Saboda haka ni matarka ce ta rufin asiri, ya kamata a ce babu wani abu wanda kake ɓoye min tsakanin ni da kai. Duk da ni ka ɗauke ni ba mai rufin asiri ba, bana rufa maka asiri ko? Saboda ni Allah bai bani haihuwa da kai ba.
Subhanallahi, haba Jummai, ni ba miki gorin haihuwa ba, ki fa sani. Ita fa haihuwa ba ni nake bayarwa ba, Ubangiji ne yake bayarwa.
Na sani, yanzu ni abin da nake so da kai, ka je ka samu wannan saurayin yarinyar nan zuwa. Ka same shi ya gaya maka abin da zai gaya maka, idan ka je ka dawo ni kuma sai in ɗora maka daga inda aka tsaya.
Ilu, wai me yake faruwa ne?
Na'am. Ai abokina, wannan magana kawai ka barta. Na fi so sai mun yi magana da mahaifinta. A gani? Sannan koma menene sannan zan iya tattauna shi da kai. Kaka damu.
Gaskiya Ilu ka bani mamaki, ban taɓa tunanin zaka cire ni a cikin al'amuranka ba. Har in ɗau tsawon kwanaki ba tare da na ganka ba. Saɓanin yadda muke gudanar da al'amuranmu a baya. Bai kamata a ce a dalilin mace ka guje ni ba. In wani laifin ne maka, ai ya kamata ka sanar da ni.
Ko dai Jibo, ba kai min laifi ba kuma bana tunanin za ka yi. Kawai dai wannan wani lamari ne wanda ya shafi rayuwata. Shi yasa ban sanar da kai ba.
Yanzu Ilu, kana nufin har akwai wani abu wanda ya shafi rayuwarka ni bai shafe ni ba?
Eh to kusan haka ne. Saboda musamman in kai duba za ga ai ba mun auri mata ɗaya ba.
Haka ne, lallai. Amma idan na fahimce ka, kana so ka ce min har yanzu Zulaihat kake so ba ka karɓi soyayyar Laura ba?
Eh haka ne, tabbas, domin kai shaida ne duk garin nan babu macen da nake so sama da Zulaiha. Saboda soyayyar Zulaiha ta daɗe da yin tsoro a cikin zuciyata. Na haka babu wani dalili da zai sa lokaci guda in cire ta.
Amma ita ma Laura ai ba ƙashin yarwa ba ce, domin tana ɗaya daga cikin kyawawa na 'yan matan wannan karkarar tamu, da kyawawan ɗabi'a da iya tarairayar namiji wanda sai a yanzu ne ma abin ya bayyana.
Haka ne sosai ma kuwa. Domin na tabbatar da cewar yanzu ne na tabbatar da cewar Zulaiha ni kaina ba cancanta da ni ba. Musamman idan aka yi la'akari da abubuwan da ka lissafo dangane da Laure. Laure ita ce ta cancanta da ni. To amma dai ya kamata ka san cewar ni soyayyar Zulaiha na gina ta ne a cikin zuciyata. Na haka ba zai taɓa yiwuwa lokaci guda in cire ta ba.
Wai wannan wani irin al'amari ne wai wanda ka sani game da Zulaiha wanda kake tunanin ba za ka iya rabuwa da ita ba?
Lokaci ne zai bambanta hakan, ka bari idan ni magana da mahaifinta zan sanar da kai insha Allah. Kaka damu. Eh mu karasa kawai.
Laure, na kasa ganewa, ya kamata a ce tafiyar Zulaiha ta kawo ƙarshen wannan matsala. Amma kamar yanzu matsalan take faruwa.
Ki kwantar da hankalinki ƙawata, domin komai ya kusa zuwa ƙarshe don an yi sara a kan gaba. Ni ce rufin asirin Ilu da ita kanta Zulaihat, amma sai sun gane haka. Idan kuma ba su gane ba, to ni ban ƙi ba, duk abin da za a yi sai dai a yi, domin so ba ƙarya ba ne. Tun da ina son shi, amma yana lema ya jefa kansa ga halaka wanda nadama za ta biyo baya.
Ni fa ban gane abun da kike faɗa ba. Wai me ke faruwa a garin nan ne wanda ni ban sani ba?
Abubuwa da yawa sun faru wanda nan gaba kaɗan za su bayyana.
Wai wannan wani abu ne da yake faruwa wanda ke kika sani ni ban sani ba, bayan komai tare muke yi?
Wannan wani abu ne daban wanda ya shafe ni.
Kina nufin damuwarki ba damuwata ba ce? Da za ki ce abun ke kaɗai ya shafa?
Eh to, kusan hakan ne, domin wani lokacin muna da damuwa kusan iri ɗaya, amma wannan karan tawa ta sha bamban. Saboda abin da ya shafi soyayyata ne, don haka ba zan bari wani abu ya cutar min da masoyina ba.
Amma me yasa ba za ki gaya min ba? Menene wannan abun ne?
Ai ki yi haƙuri, na fi son shi Il ya je ya yanke shawara, abin da ya yi sai mu zauna da shi. In ya so sai mu ga me ya kamata a yi. Amma lallai idan abin nan ya bayyana, kowa ba zai ji daɗi ba.
Jummai, dan Allah ki rufa mun asiri a matsayinki na matata. Ki sa ni a hanya in fuskanci inda kika dosa.
Malam, ai duk tsuntsun da ya ja ruwa, to shi ruwa yake duka.
Kenan yanzu ba mu da fahimtar junan da ni, in kin ga wani abu zai cutar da ni, ki sanar da ni?
Aikin gama ya riga ya gama, domin ka riga ka yi kitso da kwarkwata. Ka ɗauki abu ka ɗauka cewa babu wanda zai sani, to yanzu duk duniya ta riga ta san abin da ake ciki.
Wai Jummai mene miki ne kike taimun irin wannan kwana-kwana haka? Ki fito ki ga mu abin da ne miki.
Malam, ai ka fi kowa sanin akan abin da zan sanar da kai.
Ni fa ba ne zan ƙara aure ba. Bare ki taimun irin wannan maganganu haka.
To kama yi auren mana, to waye zai aure ka in ba ni ba, ni ma da ka zama min kaddara.
To menene kike tuhuma ta da shi in ba hakan ba?
Ka yi kitso da kwarkwata domin ka ɗauki yarinya ka kai ta birni, saboda haka kaga za a ɗora daga inda aka tsaya.
Wai Jummai, dama kai ta birnin shine matsala?
Ƙwarai kuwa.
Jummai, wa me kike nufi da irin wannan maganganu da kike gaya mu? Ni fa wannan maganganun da kike gaya mu sun ishe ni haka, sun ishe ni haka. A
Ana yi muna jin daɗi wallahi, Allah dai ya biya. Malam na Jummai.
Yawwa!
Yawwa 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 Ilu, dama neman ka nake ruwa a jallo.
To alhamdulillah, ashe faɗuwa ta zo daidai da zama. Eh, sako na ashe ya isa gare ka. Ina wuni?
Ba na buƙatar gaisuwar ka, ba gaisuwar ka nake buƙata ba. Kawai ka gaya mun abin da zaka gaya mun isa kake nema na.
Ah, to kuma baba ka daga hankalinka. Wannan fa ba wata magana ce wadda zaka tashi hankalinka ba. Daman ba komai ne yasa nake neman ka ba, so nake yi mu haɗu domin mu tattauna kuma ai maslaha.
Maslaha? Maslaha da ni? To me ya faru, gaya mun?
A to, daman dai ba kaga dai duk garin nan ni kaɗai ne na san wannan lamarin. Kuma ba wanda ya sani. To shine nake ga ya dace in zo in same ka muka tattauna muka samu maslaha, kaga shikenan. In ma izini zaka min dai to.
Kada ka dalla guda nawa kake? Ka ci ka guda nawa kake? Har ka san wani abu da zaka ɓoye a kaina wanda ka sani, wanda ni ban sani ba. Guda nawa kake?
Ah to baba, kun manta karin magana da kuke ku Hausawa cewar kunne ya girmi kaka. A lokacin da mu ma ya fara karatowa.
Wato in na fuskance ka so kake ka ci min mutunci kai mun rashin kunya. Na gano ka to. To shikenan, na ji. Na fahimta. Me kake so ka gaya mun?
A dai haƙuri. Kawai dai magana wannan matsala da nake magana shine ka yanzu so nake ka yarje min kuma ka amince. Saboda ka ga ni kaɗai ne na san wannan lamarin. Dan kan matsala ta je ta girmama a birni. Ka min izini domin na je in samu ita Zulaiha mu tattauna da ita. In gaya mata abin da bata sani ba. Yauwa, saboda in ta dawo garin nan fa da matsala ka sani. In ta dawo da matsala in abu ya zo fallatsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai shin me yake nema? Wai shin me zai faru da ni ne? Wai menene ne? Kai Ilu, Ilu, zan ci mutuncinka. Ilu, zan ci mutuncinka. Ni ma fa dan iskan nan ne da ka ganni fa. Zan maganin ka fa.
Ina fata dai zuwa yanzu ba ki da sauran wata matsala tare da ke, Zulaiha.
Ai ni yanzu yaya ko? Jina nake kamar ban farka daga baccin da nake ba. Saboda in gani nake kamar mafarki nake gaba ɗaya.
Allah sarki ƙanwata, ai kin jima da farkawa daga baccin da kike yi. Kina rayuwa ne tabbatacciya ta zahiri ba mafarki ba.
A gaskiya yaya, ban san da wanne kalmomi zan yi amfani da su wajen gode maka ba. Saboda yadda ka maida rayuwana gabaki ɗaya jina nake kamar ma ba ni bace ba.
Dakta Zulaiha, duk abin da kika samu a rayuwa dama rabonki ne, ba kuma zai taɓa kuɓuce miki ba. Kuma dukkanin abin da kika rasa dama Allah subhanahu wata'ala bai rubuta miki shi ba. So da haka abin da nake so ki sani, insha Allah amanar so da na ɗauka sai na sauke ta.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban.
Ƙanwata, na fito da ke ne domin wato ina so na sanar da ke wace ce ke a gurina. Haka zalika ina so na cika alƙawarin da na ɗaukar wa mahaifinki lokacin da na rabo ki da su daga garin da kike, wadda kike tabbatar min da cewa kin jima ba kya samu abin da yake nema. Burina a duniya na ga na samar miki da dukkanin farin ciki da walwala da jin daɗi kamar yadda kowace ƴa mace take samu a rayuwarta. Bayan wannan, ina so in sanar da ke wasu abubuwa uku na ban mamaki wanda babu wanda ya san su ko a cikin gidanmu.
Nisa tsakanin gangar jiki ba zai kawo naƙasu tsakanin kasantuwar zuciyoyi guda biyu masu son kasancewa a tare ba. Domin kuwa kai ne mafarkina, kamar yadda kai ne abin tunawata a koda yaushe. Nakan keɓe guri ɗaya tare da ware lokaci na musamman domin tunaninka.
Amanar so, amanar so.
Son ka, son da ba zai iya misaltuwa ba, bare a tantance yawan adadinsa.
Amanar so, amanar so.
Wallahi ina ƙaunar ka fiye da yacce nake ƙaunar kaina. Don Allah ka fahimce ni haka, ko don na samu sauƙi a cikin zuciyata.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Amira, sai faman sallama nake kina ta kallon waya, kin rasa me zaki ce? Kanki a sunkuye kina ta kallon waya kina murmushi.
Na'am, me kace?
Babbar sakatariya Alhaji kenan. A dai bi rayuwa sau.
Me kake nufi da haka?
Babu komai. Ga wannan monthly report ɗin nan. Idan yallaɓai ya zo sai ki bashi.
Amanar so akan damka ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so. Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance, zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace, in ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce, tamkar amana ce, wanda ya yo kadar ya damke amana shi ya yo dace. Tsira tukwici ne, mai roɗi-roɗi mai zane, amanar zo da ka ɗauka, ko ba za ka furta ba, so ba a ɓoye shi a yi furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so.
Masha Allah. Ƙanwata, kamar yadda na ce da ke, a yau insha Allah zan baki mamaki mamaki mamaki. Ina nufin mamakai. Aƙalla guda uku ko? To mamaki na farko shine wannan kanti da muka zo. Me kika ansa nan?
Ban gane ba.
Zuli.
Zuli.
Zulaiha kenan.
Sunana kenan?
Sunanki. Wannan kantina ne. Kanti ne na sai da kayayyaki na maza wanda mutum zai dinga zuwa a auna shi ya zaɓi yadi a yi masa komai, hula, takalmi, komai da kika sani. Kuma na buɗe shi ne da sunanki. Kuma na sa masa sunanki.
Yaya, yanzu kana nufin duk wannan nawa ne? Gaskiya ya kana shagwaɓa ni sosai da sosai.
Na shirya in yi dukkan abin da zai samar da farin ciki a rayuwarki. Ina so ki ji cewa a ranki ke ma ahalin gidanmu ce. Duka gidanmu kowa yana da kuɗi. Kowa zai iya wa kansa irin haka. To da haka ke ma na fara kafa ki tun daga yanzu.
Duk nan nawa ne, ni kaɗai. Gaskiya ya kana shagwaɓa ni da yawa. Na gode sosai. Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah waɗu barki. Gimi Allah waɗu barki. Na ce Allah ya sanya albarka. Gaskiya yaya na ji daɗi sosai. Kuma ban san da wani kalmomi zan yi amfani da su wajen gode maka ba. Kawai tsakanina da kai, addu'a. Allah ya saka maka da alkhairi. Kamar yadda kake faranta min. Allah ya bani ikon da zan faranta maka. Allah ya biya maka buƙatocinka na alkhairi. Na gode sosai yaya.
Amin, babu godiya tsakanin yaya da ƙanwarsa.
Ko tsakanin ɗa da mahaifa akwai godiya. Saboda Allah ma da kansa ya ce ka gode masa sai ya ƙara maka. Wajibi ne na gode maka.
Daga nan idan mun tashi insha Allah kuma abin da nake so Za mu je zan kai ki gidan da nake ginawa inda duka nan za mu koma gabaki ɗaya biiznillah.
Sabon gida yaya. Yanzu wancan gidan tashi za mu yi? Ka gaskiya yaya.
Shi ne mamaki na na biyu. Mamaki na uku kuma. Afwan. Bari in ansa waya. Na da sai magana. Assalamu alaikum.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so, amanar so, amanar so.
Yanzu abun da abokinka yayi ya kyauta kenan?
To, me kuma yayi?
Bayan ya ce ya rabu da Zulaiha, amma gashi yanzu ana ta faɗa a gari ya tafi birni. Bayan ya amshi soyayyar Laure, ta ya kuma za a ce ya tafi birni wajen Zulaiha?
To,
Gaskiya dai yanzu ni dai ban ga yanda ake riƙe amanar so ba, gaskiya ba a riƙe amanar so.
Ba zai yiwu a ce ba a riƙe amanar so ba. Sannan domin ita kanta Zulaiha ai lokacin da ta tafi birnin ba ku ta baro Sallahu ba ku zo ku faɗa wa Ilu? To amma kuma tun da ta tafi birnin nan shi kenan ba a jin ɗuriyarta.
Ya za a iya amshi soyayyar Laure sannan kuma ya tafi wajen Zulaiha? Kaga bai yi ba.
Haka ne, tabbas ya tafi birni domin ko ni ma ya gaya mu. To amma kina ji, ni kankin kaina zan je birnin nan dai in ga wacce kitimurmura ake kullawa a birnin nan.
To, ka tafi birni fa ka ce. To wai 'yan matan birnin da me suka fi mu? Ko ko mu ba mu iya soyayya ba ne?
Jaru, ni na riƙe amanar so. Don haka ko na je birni zuwa zan yi kawai in dawo. In kuma kika ga na zauna a birni tunda na yi makaranta, to sai dai in aiki na samu. Shi ne zan zauna a birni, to kuma ba zan zauna a birni ba ni da mata ba. Don haka kin ga ke ce matar da zan aura. Duk duniya ba ni da wata mata sai ke.
In dai haka ne ni na yi farin ciki, amma dai gaskiya Ilu akwai abun tambaya. Bai kyauta wa Laure ba.
Gaskiya ne, to amma kin san me nake so da ke? Ni na riƙe amanar so tsakaninmu, saboda haka ki daina wani kokonto a tare da mu. Ko birni na koma na zauna ni ba macen da zan zauna da ita sai ke Jaru, ke ma kin sani.
Na ji daɗi. Haka ne.
Yawwa. Jarutawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya, ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Wato na ga shigowar ku tun ɗazu. Da ke da Alhaji, to ina ta rage fa yadda zan yi shigo. Ko ban samu dama ba. To zai nake ganin cewa tunda ya fita na samu dan zan ɗan shigo in bayyana miki abin da ke zuciyata. Tunda na ganki da Alhaji, wallahi na ji ina son ki. To ko za ki taimaka ki wannan banki? Barka zuwa Alhaji.
Malam ya haka?
A
A'a, ka san wace ce wannan?
Na zo zan ɗan
A'a, don Allah ka yi haƙuri ka Ba mu fara sai da kaya ba.
Ya haƙuri Alhaji. Ya haƙuri Alhaji.
Bismillah.
To na gode.
Waye wannan?
Wallahi yayi ni ma ban san shi ba.
Me yake gaya miki?
Wai zuwa ya wai yana so na, wai na bashi namban waya na.
So. Ki kuma kika ce masa me?
Ban ce masa komai ba, kafin na yi magana ma sai ka shigo.
Wai me ke damun mutane ne? Sun san me so kuwa? Haka ake so? Kawai so so so. Kawai baka sha wahala baka kawai ga mutum a titi. Kawai sai ka ce kana son sa, kuma shi kenan sai ce yana son ka. Kuma kai yadda so ne?
Mutane ba su san menene so ba. Haka ake so ya furta kalmar so gatse-gatse, baka sha wahala baka komai ba. Kawai shi kenan sai ka ce kana so kuma a soka kuma ka yarda so ne?
Me yake faruwa ya lafiya dai?
Ba komai.
Yaya ba ya tafi ba? To mu bar wannan maganan ai ko?
Ba komai.
Ni kuwa yaya dama ina so zan tambaye ka. Duk da dai na taɓa maka tambaya baka bani amsa ba. Amma yau ma zan ƙara yin tambaya.
Ki tambaye ni, insha Allah zan baki amsa in dai na sani.
Yaya tun da na zo gidan nan, ni dai ban taɓa jin an ce ga budurwanka ko matanka ba ko wani abu ba. Duk da kuma na lura kana da shekaru. A iya shekarunka ya kamata a ce kana da mata ko dai budurwa dai haka, amma ban taɓa ji ba. Ko kai baka da budurwa ne?
Harshe ke fitar zance, kunne sai ya tantance.
Ko dai yaya kai baka soyayya ne?
Zuciya tsoka ce, kar ku bari tana so halitta ce,
Ni ko nake yin soyayya. A rayuwa ba ta yiwuwa babu soyayya.
kar amana ce. Wanda
So halitta ce, soyayya wajibi ce ga dukkanin halitta. Ko ka sani ko baka sani ba, dole ce. Kuma
so da ka ɗauka ko ba za
kwana-kwanan nan ba da daɗewa ba, na samu kaina a cikin wani irin yanayi.
furci ba a ƙinoni ba. Amanar so, amanar so, amanar so, amanar so.
A kika ce a sunanki?
Yallaɓai, sunana ai shine a jikin takarduna.
Amanar so akan
Ina tsammanin haka, amma duk da haka ina da buƙatar in ji daga bakinki.
rayuwa danginta dariya daban haushi.
Sunana Amina Aliyu Shehu.
Amanar so,
A Amina Aliyu Shehu, kin cika dukkanin sharuɗan da ya kamata a ce an ɗauke ki aiki a wannan kamfani. Kuma ni ne nake tantance dukkanin ma'aikatan da za a ɗauka a wannan kamfani a wannan ofis da kaina, saboda muna da doka da tsari irin namu. Muhimmiyar dokar ita ce, dukkanin mutumin da za mu ɗauka aiki, musamman mata, muna da buƙatar mu samu wakilci daga shaƙiƙansa. Idan budurwa ce, muna da buƙatar iyayenta su kawo ta, ba wai kamar yadda kika zo ke kaɗai ba. Bayan ganin CV ɗinki, a lokacin da kika zo akwai buƙatar ku zo tare da su. Idan matar aure ce, to mijinta ya tabbatar mana da cewa da amincewarsa za ta yi aiki a wannan kamfani. Idan bazawara ce, muna da buƙatar sahalewar iyayenta ko kuma yayanta ko wani dai wanda take a hannunsa. Da haka ke ma muna da buƙatar samun ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗan. Ke kika san rukuninki, kika san a wani gurbi kike.
To, ranka shi daɗe. In dai wannan shine buƙatar, ba ni da damuwa. Insha Allah mijina zai zo.
To ba damuwa. Wannan ba matsala. Da haka za ki iya tafiya ranar Litinin insha Allah sai ku zo tare. So wannan tunda original takardunki ne, dama muna so mu tabbatar za ki tafiya da su, za ki photocopy ranar da za ku zo da shi mijin naki insha Allah. Allah ya taimaka.
To, ba damuwa. Zan iya cewa wani abu kuwa?
Abin da za ki ce ɗin yana da alaƙa da bayanin da na yi ne biki gane ba ko kuma kina da buƙatar wani ƙarin haske akan haka?
No, na gode ba shi kawai sai an jima.
To ba damuwa. To Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.
Harshe ke fitar zance, ne sai ya tantance.
Next person.
Zuciya tsoka ce, kar ku bari ta lalace. In ka bari ta kwarkwance, tufa jiki ya susu ce, so halitta ce.
Gaskiya Alhaji Ali, dole ne mutane su dinga maganganu da yawa a kanka.
Alhaji Ali, ba wani rufin asiri, ba wata dama, ba wani tsari da Allah bai yi maka ba. Duk wani rufin asiri da ɗan adam yake nema, Alhaji Ali ka same shi, amma har yanzu Alhaji Ali ka ƙi aure.
Saifullahi, ba haka ba ne. Kamar yadda ka sani, shi aure lokaci ne. Lokaci ne kawai bai ba, inda ya yi da yanzu na yi auren ne ba.
A'a, wai kai Alhaji Ali, wannan wanne irin lokaci ne? Shin ka nema ka rasa ne? Ko ko ya ake ciki?
Na yi ta ƙoƙarin na yi aure, na nema ko a wannan gidan hoton nawa. Na kan ɗan duba, to amma sai nake fuskantar barazana a duk lokacin da na nemi auren. Ba komai Allah ke haɗa bawa ba, dan ya baka kuɗi ba dole kuma ya baka abin da kai kake tunani ba wanda zai iya sanyawa kai tsaye da ka nema kuma ka samu.
Ban gane da ka gwada sai ka ga ba mai yiwuwa ba ne. Shin ka taɓa tambaya ka nema an ce ma abin ba zai yiwu ba ne? Ko ko dai?
Ko a satin nan ba zan manta ba, a masu zuwa kamfanina neman aiki, kallo ɗaya na yi wa wata baiwar Allah sai da na ji ta shiga raina. Amma nan take na gane cewa abin ba mai yiwuwa ba ne.
Alhaji Ali, ta yaya aka yi ka gane ba zai yiwu ba?
Ai ba zai yiwu ba ne kawai saboda matar aure ce.
Matar aure? Rubutawa aka yi a jikinta matar aure ce? Ko ko ita da kanta ta gaya ma ita matar aure ce? Ko ko tambaya kai aka gaya ma?
Ka san duk wanda zan ɗauka aiki idan mata ne nakan ba da sharuɗa lallai sai da wakili da i tabbatar da cewa shi i tsaya mata a ɗauke ta aiki saboda halin tsaro, musamman saboda rayuwa. To a sanadin haka na san cewar ita matar auren ce, don haka ma yanzu mun rabu da ita, za ta zo da mijinta wanda shi ne zai zama mata wakili.
Alhaji Ali kenan. Ai yanzu abin da ake yi kenan, sai ka ga yarinya ko kuma ka ga mace, amma ka ne mata magana sai ta ce ta tana da tsayayye ko kuma an yi mata miji. Haka suke yanzu. Amma ni ina ganin a daɗa dai dubawa, a bincika Alhaji Ali.
To ni dai gaskiya na ma riga na rufe shafin gabaki ɗaya tunda maganar aure ba maganar wasa ba ce. Mun yi da ita za ta dawo satin nan mai zuwa ranar Litinin insha Allah.
Ka san fa an ce a rashin tayi akan bar araha, sannan a rashin kira karen bibi ya ɓata, sannan a rashin sani fa karen gwauro ya kori bazawara. Alhaji, ni ina so a daɗa bincikawa, a duba abun nan, ba za a bar shi haka ba. Alhaji, girma ya riga ya zo. Shi auren wurin nan yana da amfani, bai kamata ce har yanzu da rufin asirinka da dukiya ga shekaru sun fara zuwa amma a ce ba ka da mata. Yanzu ka dubi ko da ƙaninka Zaidu, ba don ba ɗan zuƙe-zuƙen nan da yake ba, shi kansa fa da yanzu yana nan ya tara iyali. Shi ma ya girma, ballantana kuma kai Alhaji. Kana cikin rufin asiri. Haba Alhaji, wannan magana kawai a tsaya dai a duba.
Gaskiya ne ina tuna haka, amma ba komai. A dai taya ni da addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Amin. Amma dai a daure dai Alhaji. A yi. ‘Yan dagwai-dagwai su dinga bin ka ana baba sannu da zuwa, za ka fita a ce baba a sauka lafiya. Addu'a ce sai ka ga al'amura sun daɗa bunƙasa, ka daɗa buɗe wurin hoto fiye da irin wannan. Alhaji Ali, a dai tsaya dai a duba dai gaskiya.
Allah ya sa mu dace.
Amin amin.
Assalamu alaikum. Ina gajiya? Ya na ganki ke kaɗai?
Sauran jama'an ne sun tafi, duk sun fita.
To ina mijin naki?
Wallahi yallaɓai ya jijjira ka kuma yana da uzuri, shi yasa ya tafiyansa.
Amina Aliyu Shehu ko? To gaskiya bisa ƙa'ida dai na riga na miki dukkanin bayanin da ya kamata na yi. Kuma gashi biki cika sharaɗin ba. Tunda na tabbatar miki da cewa dole sai kin zo da wakili. Kuma gashi kin ce ya zo ya tafi. Ni kuma gashi ban gashi da idona ba. To ta ya zan tabbatar da haka, menene shaidarki?
Yallaɓai, Allah ne shaida. Ni na san ya zo ya jira ka ne ya jira, Baka fito ba shi yasa ya tafi yanzu.
Haka ne, Allah shine shaidar kowa. Ban ƙaryata ki ba, amma ni gaskiya bani da wata hujja yanzu tun daga shi kin ga dai ke kaɗai na gani, musamman da kika yi bayani akan cewa mijinki ne zai zo. Ni rashin ganinsa zai tabbatar min da cewa kamar bai gamsu da cewa ki yi aiki ɗin a nan ba. To kin ga ba ni da ƙwaƙƙwarar hujja da za ta sa ni in ba ki aiki a wannan guri gaskiya. Saboda haka ki yi haƙuri, idan har ya samu lokaci sai ku dawo tare. Idan kuma bai samu lokaci ba har Allah ya kawo wata ta maye gurbin ki, to kin ga bani da yanda zan yi dai, sai mu gode wa Allah. Sai a yi haƙuri.
Ba komai, dama Allah shi ne mai yi. Tunda bai yi zan samu a nan ba, insha Allah zan nema a wani gurin.
Na ji a zuciyata cewa a bayananki akwai ƙanshin gaskiya a ciki. To idan har kin tabbatar da cewa babu matsala dangane da shi mijin naki, ina ga insha Allahu baki da matsala, zan ɗauke ki aiki. Tunda dukkanin sharuɗa kin cika, wannan kawai shine ya rage. So da haka duk lokacin da ya samu lokaci ya zo ya sanar. Idan kuma kina ganin cewar bayanin ki ya wadatar, shikenan.
Ba komai, na gode sosai.
Za ki yi aiki ne a matsayin sakatariya saboda bayanin da na duba na karatunki ya tabbatar da cewa za ki iya gurin. Saboda haka za ki iya zuwa kowane lokaci, daga yau za ki iya fara aiki, kuma dukkan abubuwan da ya kamata ki na san kin riga kin karanta tunda na ga kin yi public administration.
Na gode.
To ba damuwa. Allah ya taimaka. Allah ya sa a dace. Wanda.
Yayi, ina yini?
Lafiya.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Zan ɗau jakata.
Amanar so akan damƙa ga wanda rai ya laminta, rayuwa danginta, dariya daban haushi. Amanar so.
Wai dama nan wajen kika taho?
Eh, nan na zo.
To, shi kenan. To, sai an jima. Ya aka ne madam?
Wai me haka ne? Me haɗin ka da ita?
Wannan ai ƙanwata ce ai.
Kamar ya ƙanwarka. Ta ina?
Ƙanwata Suwaiba.
Suwaiba. To ni a gaba santa ba.
Alhaji Ali kenan. Sanin ne bata kama ka santa ɗin ba ne. Yawwa, wai ya zancen mutuniyar ne?
Ai na gaya maka dama, kai ne kake yadda. Na ce maka yarinyar nan mata aure ce.
Ta yaya aka yi ka san mata aure ce? Tambayawa kai ka gani ko kuma da mijin nata suka zo?
Tabbas ta zo da mijinta, duk da dai ni ban gan shi ba. Amma dukkanin alamu sun tabbatar da cewa matar aure ce. Kuma abin da zai burge ka, duk wannan neman aikin da take yi, duk tana fafutuka ne don ta taimaka wa mijinta. Saboda shi mijin ba shi da sana'a kuma bai yi karatu ba.
Ita kuma Allah ya sa ta yi ilimi, shine take so ta yi abin da ta taimaki mijin. Wannan abin ma ya ƙarfafa na ji ma ya kamata lallai lallai na ba ta kariya.
Wai dama har yanzu ana samun irin waɗannan matan?
Gashi ko ka gani? Wato wani abu ma da na ji daɗi gane cewar ita so take ta rayu da mijinta ta ba shi kariya. Ranar na fara rabon zakka, don haka ma na ɗauki wani kaso na bata tunda bata fara aiki a ƙarƙashina ba, balantana ma a ce ko ga wani zance ga magana. Amma na bata ne da sigar rance. Amma ka san me yasa ne haka?
A'a.
Dalili shine kaga ita ce ta ƙoƙari take ta fafutuka. Kada mijinta ya sakankance ya ji cewar tana da dama da za ta iya samun kuɗi a koda yaushe.
Gaskiya ne.
Ka san wasu maza.
Tabbas.
Sai ya cutar da ita, ka ga shi ya miƙe ƙafa ba zai iya yin komai ba. Wannan dalilin yasa na bata kuɗin na ce mata rance domin ta tallafi gida da sauran abubuwa idan al'amura suka warware. Kaga lokacin da mijinta shi kuma ya ƙoƙari ya samo da wani abu na gumin kansa. Idan har ya bata ta kaga falillahi alhamdu lokaci sai a ga mata a ce dama kuɗinta ne na zakka aka bata kyauta, ko ba haka ba? Saboda wasu matan gurin irin wannan buƙace-buƙacen suke samun mishkila, ake samun rayuwarsu take zama wata iri.
Gaskiya ne. Amma fa Alhaji Ali ka bani mamaki. Kuma gaskiya ka yi ƙoƙari. Haka ake so. Wannan taimakon da kai mata. Ubangiji Allah ya taimaka.
Amin ya rabbal.
Ta gaskiya ne.
Ta cancanci a bata ne. Zakka ai ba wani abin burgewa ba ce.
To.
Hakki ne na Allah ko ba hakkin dukiya ne, dole a fitar.
To.
Eh.
To shikenan. To yanzu bayan ita kuma fa?
Zan yi magana. Daidai ciki. Kuma bayan nan na kuma samun kaina a cikin soyayya, domin yanzu ma haka a cikinta nake. Sai dai kawai ina fuskantar barazana.
To, me yasa? Haba yaya, ai ka fi ƙarfin haka. Ka fi ƙarfin haka. Ba na tunanin akwai wata mace da za ka ji kana son ta, ita ta ji ba ta son ka ba. Ba wannan macen.
Me ya tabbatar miki da cewa idan na kai kukana za a share min hawayena a duk inda na je?
Sosai ma kuwa, kai ma ka san da haka.
Me ya baki ƙarfin gwiwa gaya min haka?
Amma dai yaya gaskiya ya kamata in ma dai akwai ta ɗin ma ka je ka gaya mata.
To shikenan, Allah waɗi barki. Ba haka kika faɗa faɗa zu?
Ka ce ka fara wuya da wuri.
Allah ya sa mu dace.
Ya.
Ah, ina wuni Jibo?
Lafiya lau Jaru.
Ya kake, ya aikin kuma?
Alhamdulillah. Tashi to.
Da har na ji tsoro wallahi, amma da na waiga na ganka duk tsoron suka tafi. Kuma na ganka a firgice, ina za ka je ne haka?
Dama guga na siyo miki. Sabida ba na so in kin je ɗiban ruwa ki riƙa jira sai wani ya ɗiba sannan ya baki, domin ba na so kina daɗewa a wajen ɗiban ruwa.
Lalle yanzu ne na tabbatar da cewa kana so na, kuma lalle akwai amanar so a tsakaninmu. Kuma ko da ka tafi birni, na san ba za ka daina tunanina ba.
Ƙwarai da gaske. Ba zan taɓa mantawa da ke ba, kamar da kika faɗa na riƙe amanar so.
To, na gode. Za ka jira ni in je in ɗebo ruwan ne in dawo maka koko?
A'a, Jaru, ai gabaki ɗaya gugan ke na siyowa. Naki ne halak malak, na siyo miki ne domin in kin je ɗiban ruwan ki riƙa ɗiba da guganki ba sai kin jira wani ya ɗiba ya baki ba. Naki ne ai.
Na gode sosai, amma ni ina jin kunyan in tafi da shi gida in ce kai ka siyo min.
To, ai kin san abin da nake so da ke? To ko kin ɗibi ruwan dai ki bar shi a rijiyan, kin gane? Kowa ya rinƙa zuwa yana ɗiba, amma ni dai abin da nake so a tabbatar da cewar gugan guganki ne.
Na gode sosai. Bara na je na ɗebo ruwa.
To ko in zo in ɗan raka ki?
A'a, ka bari zuwa dare sai ka zo mu hira.
To shikenan Jaru.
Sai an jima.
To shikenan. Sai kin dawo.
To, sai dai fa abu na gaba. In har kina so karatun da muke yi ya miki amfani, dole ke ce za ki dinga zuwa ɗakina ina koya miki, ba wai ni ne zan dinga zuwa ɗakin ki ina koya miki ba. Domin shi karatu mafi albarka ko kuma in ce mafi alheri zuwa ake a nemo shi duk inda yake. Malamanmu sun sha gaya mana cewa shi ilimi binsa ake a nemo shi, ba wai shi ne yake bin mutum ba. To muddin in har kina so ki samu abin da kike so cikakke, dole sai dai ki dinga bina. Sannan kuma abu na ƙarshe shi ne, kin san dai makarantar aka ce biyan kuɗi ake ko? To ke ba sai kin biya ni ba, domin kin biya ni da soyayyarki.
To na gode sosai. Sakallahu khairan.
Shukran.
Kar ka damu. Zan dinga zuwa daga yau. Zan dinga zuwa har ɗakin ka. Ba sai ka ƙara zuwa gona ba. Saboda ai ni ce da riban abin da muke yi ko? Kaga ko ai dole kafa guda su dinga zuwa.
Gaskiya ne, na gode.
To shi ke bye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi wa iyazu billahi. Me nake shirin ji ne? Kunne na ku gaskiya ake gaya mu? Kai! Wa iyazu billahi. Lalle baba bai samu zama lafiya ba a cikin gidan nan. Ka haɗa min taraliya a cikin gida, bari yanzu in kwala masa kira ko me yake ya bari ya zo ya same ni.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sanda zuwa.
Sanda zuwa.
Gara da Allah ya kawo ka. Zauna a yi da kai domin shirin zaune ya fi na tsaye.
Umma, wai me yake faruwa a gidan nan ne?
To, ai ga ka nan ga su. Baƙaƙen munafukai su gaya maka abin da na ji na kuma gani da idanuna a tattare da su.
Umma, wai ya haka ne? Me yake shirin faɗa ne?
Kai, ashe baka da hankali? Umman kake wa irin wannan tambayar?
Amanar so.
Yaya kai haƙuri don Allah. Na san ba abin da ya so ya faɗa ba kenan. Kawai maganan ya suɓuce masa ne.
Rufe mun baki. Ai ita ce babbar algungumar. Yanzu ke kina da bakin da zaki buɗe kice zaki mun magana a nan gurin? Haka kawai muna zaune zaman lafiya a gida an je an ɗauko mana kura da fatar akuya.
Umma, ina neman izininki ki bani dama in tambaye su da kaina.
Wai ga ka ga su nan.
Zulaiha, tun zuwanki gidan nan al'amura sun canja ba kamar lokutan baya ba. Na yi iyakacin ƙoƙarina na ga cewa na tallafi rayuwar mu gabaki ɗaya da ni da mahaifiyata da ɗan uwana da ke. Amma na lura da cewa al'amuran suna nema su canja zani. Ma'ana abin da nake shirin yi kamar zai yi wahala. Kai kuma Zaidu, ina ta haƙuri da kai tsawon lokuta. Amma na lura da cewa kamar baka ɗauki irin saitin da nake tunanin za ka ɗauka ba. Abin da kuma ya tabbatar min da haka, ganin Umma a wannan yanayin Ya sa na san cewa lallai wani babban al'amari ya faru a cikin gidan nan, wanda kuma dole kana daga cikin sila da ta sanya hakan take faruwa a cikin gidan. Da haka dole ne yanzu in yi wa tufkar nan hanci. Zulaiha, tun lokacin da na ɗauko ki, na taho da ke, kin bani labarin tarihin rayuwarki, iya daidai gwargwadon abin da na ji. Kuma bayan zuwanki gidan nan, na yi tunanin Umma za ta tambaye ki ki ƙara gaya mata wani abu dangane da ke. To amma sai muka jinkirta don gudun kada a tayar miki da hankali. Saboda burinmu na cewa a kyautata rayuwarki, a inganta ta. Ki manta da matsalar da ta same ki a rayuwarki a baya, ki shimfiɗa sabuwar rayuwa. Amma ina so ki sani, duk duniya ba ni da kamar mahaifiyata. Ba wani abu da nake da buƙata na farin ciki a duniya sama da uwata. Duk abin da zai taɓa mutuncinta ba zan karɓe shi ba. A dalilin faranta miki, idan har hankalin mahaifiyata zai tashi, ba zan iya ci gaba da wannan aikin ba. Saboda ladan da zan samu gurin kyautata miki bai kai ladan biyayya da zan yi wa mahaifiyata ba. Domin ita cikin Alƙur'ani Allah Subhanahu wataala da kansa shi ya min umarni. Don haka niyya da muka ɗauka da ni da su gabaki ɗaya, ina so ki ba mu labari dangane da rayuwarki wanda yake na baɗini, wanda mu ba mu sani ba. Amma kar ki manta, na jima da gaya miki, ba na lamuntar ƙarya. Ki faɗi iya gaskiya. Muna sauraron ki.
Kamfan English Center ta yi fice wajen koyar da gangariyar Turanci. Yi amfani da wannan damar domin koyon Turanci daga farko ko bunƙasa Turancinka. Yanzu dai Kamfan English Center ta buɗe registration na ajin mutum ɗaya, ajin mutum 10, ajin mutum 25 ko kuwa ajin mutane da yawa. Muna karatu ne a ranakun Asabar da Lahadi da safe ko da yamma, a ranakun Alhamis da Juma'a ko Litinin da Talata da Laraba kuwa da daddare. Ofishinmu na nan a Kabuga, Jambulo Daura da Postgate. Domin ƙarin bayani sai a tuntuɓi. Sanarwa daga Anas Aminu Kamfa, Darakta.